To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, ‘yan uwa, za ku yi ta haƙuri da mu sakamakon mun gaya muku karatuttukan nan, komai da ka sani akwai kisasin shi, akwai lissafin shi, akwai inda ake tafiyar da shi bisa ɗabi'a. Wai ma ma'ana me ake ce ma ɗabi'a ne? Rayuwar mutum amma a bisa al'ada. Misali, akwai wanda zaka ji ya ce ma shi kullum bai ci tuwo ba bai jin daɗi. To huɗu kuma ran da ya ga tuwo ranar tashin hankali ya faru da shi, dan ba zai iya ci ba. To wannan shine abin da ake ce ma ɗabi'a. Kada ka yanki karatunmu na wani wuri baka saurari me muke nufi ba ka fara mana hujjoji ko abubuwa na rashin fahimta. No, ba haka ba ne, muna son kowa ya fahimci yadda rayuwa ake tafi da ita ne. To muka ce za mu magana akan 'yan siyasa. 'Yan siyasa waɗanda suke neman mulki. To tun farko menene ake nufi da ɗan siyasa? Ma'ana siyasa kamar mutumin da yake saye tunanin mutane da hankalinsu da iliminsu amma a bisa hikima. Shine siyasa. Za ka je ka samu wanda suka fi ka shekaru, waɗanda ba su kai ka ba, da abokaninka, wanda suka fi ka kuɗi, ka nuna musu cewa akwai wani abu ingantacce da za a tsaya a yi shi, in an samu kowa zai kai tudun na tsira. To shi yasa sanda suke nema da muka ɗauki siyasa huruf na 'yan siyasa muka buga shi, sai ya ba mu mene? Sai ya ba mu hutu. Ma'ana me ake nufi da hutu? Kifi, amma kuma gidan ma'i ne, gidan 12. Shi yasa duk ɗan siyasa kafin ya hau kan mulki wala ba sa raina mutane. Kuma ka san wani abu, sun san darajar jama'a. Kuma ko yaya kake ɗan siyasa ya san ya zai rayuwa da kai, kuma ya san ya zai zauna da kai. Babban matsalan da take damunsu shine sun fi iya yaya za su zalunci mutane idan sun hau kan kujera. Da adalcin da suke yi kafin su hau suna 'yan siyasan nan. Ku lura fa, sunan guda biyu ne a guri ɗaya. 'Yan siyasa, masu mulki, ai duka abu ɗaya ne. 'Yan siyasa ana siyasa kan a hau, mai mulki kuma already ya riga ya hau. Sai da haka muna magana ne akan madi da mudari'i. Sai da haka wannan ɗan siyasa shi fa bai hau ba, yana neman kamfen, shi ake cewa kamfen, yadda zai hau. Idan kuma ya hau, mai sunan shi? Mai mulki. To waɗannan su ne abokanan haɗin karatunmu da za mu yi akan talaka da mai kuɗi. To sai muka ce bari mu ɗauko 'yan siyasa ɗin. Ɗan siyasa yayin da ya zo yana so ka fahimce shi, zai ma bayani na gamsuwa. Kuma wallahi ko a kanka ko a garinku kai ka fara haddace Ƙur'ani, ko kai ka fara sanin dictionary, ko kai ka fara gama diploma ko masters ko duk wani matsayi da ka sani, in ka kai akwai ɗan siyasa in ya zauna da kai ma baya ga ka natsu da shi. Zaka ce kai, wannan mutumin da Allah zai sa ya ci, wallahi da mun ji daɗin da ba mu taɓa ji ba. Kowa yana faɗan wannan magana. To suna mene? Suna hutu kenan. Kafin su fara tafiya da waccan mulki kenan. Kowa yana tsamar su za su zauna da yara su musu maganganu na hankali. Intelligent ne, suna da wala'in basira, ku daina ganin su kan dole. Da haka idan ka tashi kana ɗan siyasa, idan ya zo gurin mutane, wallahi suna da basira. Za su shimfiɗa ma bayani, za ka ce kai, wannan idan ya hau za a ji daɗi. To ko kai ɗan shi ne, zai ta jawo ka a jika, zai ta jawo ka a jika, zai ta jawo ka a jika, ko kai abokin shi ne. Wallahi ran da ya hau, in ba kai da gaske ba, sai ya sauka ko riga bai canza ma ba. Ka san me dalili? To karatunmu na uku shine sai muka ɗauki kujerar sai muka buga ta muka, to kuma ita kujerar me za ta ba mu? Ita kuma sai ta ba mu hawa'i. A'a, to can yana nema ya fito a ma'i, nan kuma gashi ya hau. Kai, Allah yana son masu mulki. Malam, ko Fir'auna ka je ka buga sunan shi ka gani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda daraja da ya ci ta ilmul huruf, sanin harafi, wallahi Fir'auna hi ba komai ba ne ba. To ba ga ƙarshen shi ya zo ba? Ba ka ga babban oga mai ilimin shaidan ba? Shi har yanzu ana nan ana damawa da su. Wai wani magana masu yin magana da suke cewa wai dole, wai dole dole ko menene turmin tsakar gida? Oga kenan. Duk wani shaidanin mai shaidanci, shaidan shine babansa. Allah ka kiyaye mu. To saboda haka wannan ɗan siyasa, 'yan siyasa da nake baku labari, yayin da suka hau wannan kujerar to sun zama hawa'i. Wallahi mu dinga musu uzuri. Saboda ko kai da kake talaka, shi yasa an ka cika surutu suna jin ka, sai su jawo ka, sai su ce bari mu baka shugaban kwantar da tarzoma na wuri kaza, sai su ma shiru su tura ma kuɗi su gaya za ka yi. Ƙarshe ƙoƙarin ma da suke kai ba za ka yi, kujerar hawa'i ce. Wai ka san me ake nufi da hawa'i? Mun muku karatun shi, kowa ya je ya ji. To saboda haka wannan kujera sanda mutum ya hau ba natsuwa tattare da shi, kuma zai iya yin abu bai san yayi ba. Mu dinga musu uzuri, amma za mu zo a karatun su ma mu tafi da su a ɗabi'arsu ga yadda ya kamata su yi wa talakawa don su suke wa mulki. To saboda haka za mu dakata a nan.
Me son ya saurari me muke nufi ko bai fahimci wani abu ba, ya saurare mu a karatunmu na gaba insha Allah.